Ku kasance da Hantsi ITV don sanin sabbin abubuwan da suke kasancewa. Za mu riƙa kawo muku bidiyoyi masu amfanarwa da faɗakarwa. Danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Hantsi TV, leƙa gidan kowa.
Su kuɗaɗen da nake ba su a kowane wata, ba wanda ban biya. Record ɗin yana nan, duk wanda yake so ya kai ɗan jarida ne, zan iya sa finance su baka record ɗin duka irin kuɗaɗen da muke. Sannan duka yau ba a wata 2 ba, na so sababbin motoci guda 150 na raba ma jami'an tsaron. Duk da ba zan iya sa su ba, ba zan iya hana su, amma me in tabbatar da cewa nauyin da Allah ya ɗora na haƙƙin al'umma na yi. Amma duk da haka sai fa abin da aka ce Abuja su yi. Saboda zan gaya maka, wallahi billahi akwai lokacin da sai na zubar da hawaye dan ga abubuwa ina gani cewa mutane ya kamata su kai wa mutane ɗauki, amma ba za su ba, sai sun jira daga Abuja. Bacin irin na'urori da na sa wanda bari gaya maka wani abu, wallahi billahi duk inda wani ɗan bindiga yake yawo in ya fita na sani. A wannan zai nuna maka koyo duk inda suka fita muna kallon su, mun sani, ba mu sani, amma ba yanda za mu. Yau da ni mai ba da umarni, wallahi ina gaya muku ko ba za a yi wata 2 ba za mu samu ƙarshen wannan abu. Bacin haka, bacin askarawa da na ɗauka, na je na ɗauko maharba daga Yobe da Maiduguri. Yanzu haka ina da su fiye da 2,000 da nake biya, na ba su motoci, na sai sabbin bindigogi da makamantansu. Akwai lokacin da suka fara faɗan nan sun shiga Shinkafi, wallahi billahi ina nan zaune aka kira su cewa dole dole ne su sa kasi aiki. Irin abubuwan da muke fuskanta kenan. Amma duk da haka wallahi tallahi mun dogara ga Allah, mun yadda shi yake yi, kuma ba za mu fasa abubuwan da muke yi ba don mu tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a wannan jiha ta. Kuma abin da kullum nake tambaya shine cewa shin mutanen nan da suke kashe talaka, me talaka ya maka? Menene dalilin za ka kashe talaka? Talakan nan yana neman abincin da zai ci da safe ko da rana, wani su yake cin abinci. Ka je ka same shi, ka ɗauke shi ko ka kashe shi, ka ƙona gidan shi, ka ƙona abincin shi, me ya maka? Na faɗa akan cewa in da an masu zalunci, ni na yadda me suke so, shin makaranta suke so, zan gina masu makaranta. Ruwan sha suke so, zan ba su ruwan sha. Asibiti suke so, zan ba su asibiti. Duk me mu zauna lafiya. Wallahi billahi ina gaya maka, in yau ni ne nake da yancin zan ba su umarni su yi, Allah na baka sati 2 za mu gama wannan yaƙi. To amma ina ƙara ba al'umma haƙuri. Na sani har ga Allah, wallahi babu abin da ba na yi don mu samu sauƙin tsaro a wannan jiha ta. Kuma ko kai ka sani yanzu, duk da waɗannan ƙalubalen da muke fuskanta yau ɗin nan, in ka duba fiye da da yanda ake kashe mutane da a cikin jihar nan, abin ya rage. Sai dai da yawa ana yin shi ne don siyasa. Wani wurin ma ba a yi ba, za a ce an yi, amma ba su sani ba suna ma jihar illa. An siyasantar da tsaro. Amma fata na shine, kamar da ke roƙon Allah, duk wanda yake da hannu a cikin wannan matsala ta tsaro ko yake jin daɗi Yake siyasantar da shi, Ubangiji Allah ka kaskanta shi, Allah ka tona mashi asiri, Allah ka nuna mashi kan tunan duniya. In mulki yake nema, Ubangiji Allah kar ka bashi. In kuma yana kan mulkin ne, ina roƙon Allah, Allah ya ƙwace wannan mulki, saboda zalunci ya yi yawa. Shin mun manta za mu mutu? Mun manta cewa Allah zai tambaye mu? Ran ɗan adam ka siyasantar da shi. Da yawa muka yi roƙa cewa kamar ɗauki, ba a yi. Yanzu kana gani, zaɓe ne aka yi a Ƙauran Namoda. Sojoji da 'yan sanda da aka turo, ban taɓa ganin an turo mana su don su taimake mu. Amma saboda rumfa biyar, ƙuri'a 3,000, duk sojojin da kake tunani a Najeriya an kawo su da sababbin motoci, kun gan su. Kuɗaɗen da nake ba su a kowane wata, ba wanda ban biya. Record ɗin yana nan, duk wanda yake so ya kai ɗan jarida ne, zan iya sa finance su baka record ɗin duka irin kuɗaɗen da muke. Sannan duka yau ba a wata 2 ba, na so sababbin motoci guda 150 na raba ma jami'an tsaron. Duk da ba zan iya sa su ba, ba zan iya hana su. Amma me in tabbatar da cewa nauyin da Allah ya ɗora na haƙƙin al'umma na yi. Amma duk da haka sai fa abin da aka ce Abuja su yi. Saboda zan gaya maka, wallahi billahi akwai lokacin da sai na zubar da hawaye dan ga abubuwa ina gani cewa mutane ya kamata su ɗauki su kai wa mutane ɗauki, amma ba za su ba sai sun jira daga Abuja. Bacin irin na'urori da na sa wanda bari in gaya maka wani abu, wallahi billahi duk inda wani ɗan bindiga yake yawo in ya fita na sani. A wannan zai nuna maka koyo duk inda suka fita muna kallon su, mun sani, ba mun sani, amma ba yanda za mu. Yau da ni mai ba da umarni.